Arashi, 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 arashi. In wani ya zo duniya, ai wani ranar zai je lahira. In wani ya ci doka, ai nan wani zai samu kariya. Ga wani mai san zuciya ko mai san dukiya. To ka ji tsoron kanka, ji tsoron abin da zai same ka. Arashi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau. Arashi, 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 arashi. Riba ta ƙi ta samu sai faɗuwa ake yin girgawa. Malam, kai, malam, oh. Ba za ni da kai ba domin ƙafarka tana da kaushi. Ba za mu da kai ba domin ƙafarka tana da kaushi. Arashi, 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 arashi. In wani ya zo duniya, ai wani ranar zai je lahira. In wani ya ci doka, ai nan wani zai samu kariya. Ga wani mai san zuciya ko mai san dukiya. To ka ji tsoron kanka, ji tsoron abin da zai same ka. Arashi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau. Arashi, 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 arashi. Riba ta ƙi ta samu sai faɗuwa ake yin girgawa. Malam, kai, malam, oh.
Ni Mamman na saki matata. In kin samu miji, ki yi aure.
Gaskiya zan yi kewar ka, mijina.
Kamar da gaske, kwana 2 kacal fa kawai zaki fa.
To ko kwana nawa ne dai, ai duk macen da ta rasa mijinta a kusa da ita, ai ta rasa miji.
To gaskiya ne. Musamman ma ni yadda muka saba da ki kai. Sorry. Duk namijin fa da mace za ta fita kwana 2 dole ma ya shiga wani yanayi na daban wallahi. Ba zan taɓa jin daɗi ba tana ni in kika min irin sweet rice da wannan shawarma take ko
Kana son sweet rice ke?
Allah sarki. Ai ni na fi son dama sweet rice da wannan fried rice da
Haka dai za ka yi haƙuri in je in dawo. Insha Allah yanda muka yi da kai haka zai yiwu.
To ba matsala, ba matsala, zo mutum.
Kai wani irin mutum ne kai? Ye! Tun sati 2 da suka wuce nake gaya maka, ni fa na gaji da ci da kai. Na gaji da ɗawainiya da kai da 'ya'yanka. Ka ɗora mini wahala, na gaji. Ko bari ka ji in gaya maka. Duk abin da na kashe ina sane, wallahi sai ka biya ni kuɗina. Kana ji na da kyau.
Wai ke Talatuwa wace irin mace ce ke da ba kya jin kunyar ki tsaya a kan mijinki? Ki gaggatsa mishi magana irin wanda kike so. Kar ki mance, in ban ci darajar ba ni da shi ba, in ci darajar mun haihu da ke. Amma sai ki tsaya a kaina ba dare ba rana, makwabta da ana jin mu. Ni ne kaɗai magidancin da kullum mara zuciya.
In ka yi zuciya ka fita ka nema mana. Na ce in ka yi zuciya ka fita ka nema. Kana wani cici da baki, duka na za ka yi? Na ce duka na za ka yi? To ka ji na gaya maka, wallahi na gaji. Jibe ka, yau kai har wani miji ne da za a yi tunkaho da kai? Ye? Ai kai me ma za a kira ka? Ai baka da bambanci da lusari.
Mara zuciya, kai ko kunya baka ji. Makarantar 'ya'yanka ni zan biya, sabulun wankansu, wankin omo, abincin da zan ci da kai da su, duk ni ce. Baka jin kunya, baka jin tsoron Allah. Kalle ni da kyau na gaya maka.
Talatu, ni ne lusari?
Lusari ne kai mana. Kalle ni da kyau, duka na zaka yi?
Haba mama. Dan Allah ki yi haƙuri mana, tun fa daga waje nake jin muryarki.
Yo su ji mana, in sun ji ai sun san matacciyar zuciyar shi.
Mama, dan Allah ki yi shiru mana. Abba, dan Allah mu je waje.
Kin san dai ba za ta daina.
Yi haƙuri Abba.
Kuma talauci ba a kaina aka fara shi ba. Idan ni ba namiji ba ne a gidan nan, da ba ta zauna ƙarƙashi na ba. Kuma menene laifin dan ta fi ni samu? Kullum cin mutunci a kaina. Ba ta jin ko kunyar ku. Yanzu fa 'ya'yanki gidan wasu za su. Yanzu in aka ce 'ya'yanki suna ɗabi'ar da kike wa mijinki, da wani irin kan ido za a kalle ki na tarbiyya?
Kowa ya san halinka, ai duk unguwar nan an san kai mai matacciyar zuciya ce. Su ji mana, ai sun san halinka.
Talatu, ni ce, ni ne mai matacce.
Eh ƙwarai, na faɗa, na faɗa duka.
Ni ne mai matacce.
Kana taɓa baki, duka na za ka yi.
Mu je dan Allah.
Ye? Kin san ba zan biye mata ba. Ko ganin idonku ya kamata in ji kunyar idonku a ce ina tozarta mahaifiya. Amma wallahi tallahi in na gaya miki wasu abubuwan, bacci ma ba za ki iya yi ba. Ki ce na baki da Allah, na baki da hitar rana da faɗuwarta. Talauci kuma ba a kaina aka fara ba.
Kai kunyace da kai, kunyace da kai. Ai kai da kunya kun yi dama da hagu. Kalle ni da kyau. Ba abin da za ka ɗauka a jikina. In kai wasa sai in kakkarya ka. Ka ji da kyau, na gaji.
Baba, ka yi haƙuri da halin Umma. Wallahi tunda ta shiga rashin kuɗi a 'yan kwanakin nan sai a hankali.
Wai wani irin rashin kuɗi? Rashin kuɗi hauka ne? Kullum za ta tsaya a kaina tana cin mutunci na. Wallahi ta ci sa'a. Kin shigo gidan nan, da sai ne kace-kace da ita.
Baba, ka ƙara haƙuri dan Allah, idan ka fita kar ka dawo sai dare, abin ba daɗi wallahi.
Shikenan. Na gode Saude. Amma wallahi ba zan ci gaba da jure irin cin mutunci da wulakanci da tozarci da matan nan take min ba. Wallahi miji ba wasa ba ne. Kuma na hane ku. Kar ku yadda ku kwatanta halin uwarku a kan mazajenku.
Shikenan, baba, ka ƙara haƙuri dai. Kai kake mana faɗa akan lamarin haƙuri.
A'a. To shikenan, haƙuri, haƙuri, haƙuri. Shi ni kuma sai a ci gaba da tozarta ni? Yau inda daga ni sai ita ne a ɗaki sai in haɗi. Ta min a waje, ta min a titi, ta yi makwabta na ji, sannan ta yi a gaban 'ya'yana.
Kai haƙuri Abba.
Kullum ni kenan wahala. Kullum ni kenan wahala nan ƙaton mutum irin wannan sai dai kwanta ya ci ya sha ya miƙe, ba zai je ya nema ba.
Haba mama.
Ni in sha wahala in dafa in bashi ya ci. In ci da shi, in ci da 'ya'yansa. Haba.
Mama, dan Allah ki daina biyo Abba kuna kace na ce, mutanen unguwa suna jin ku fa.
Ai in dai kin ga an yi zaman lafiya a gidan nan to ya canja hali. Amma ba zai yiwu ba in rinka ci da ƙaton gardi irin wannan. Sai dai ni in yi wahala in dafa in bashi ya ci. In kin ga an zauna lafiya a gidan nan to ya canja hali. Wallahi ba zai yiwu ba. Ji yanda ya tsaya ya wani tsegege a nan gurin yana wani hamma, wai shi yunwa yake ji, in dafa in bashi. In rinka ci da ƙaton gardi irin wannan. Wato ni na koma namiji, shi ya koma mace kenan ko?
Mama, ki haƙuri duk da haka dai.
Na gaji, na gaji, ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. In rinka ci da ƙaton gardi bai san ina yi ba. Ba zai yiwu ba.
Arashi, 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 arashi. In wani ya zo duniya ai wani ranar zai je lahira. In wani ya ci doka ai nan wani zai samu kariya. Ga wani mai san
Mai mace ɗaya aminin gwauro.
Ai ka daina aminin goro, kawai ka ce gauran sak kawai.
Ban gane ba. Wai ka saita mata hanya ne?
Ha? Ai sai ka yi. Ai tuni na saita mata hanya, ai bari ka ji na gaya ma, wannan tafiyar dama na yi ta ne da biyu. Kawai daga can in ta tafi kawai ta ƙara gaba.
Abokina, wai kana nufin ka sake ta?
A to, ni fa bari ka ji na gaya ma, na aure ta ne saboda mahaifiyarta tana kai mutane ƙasashen Larabawa suna aiki a manyan kamfanuka, musamman ma Saudiya.
Ka gane? To kuma tun kan auren ake taimakon alƙawarurruka yau da gobe yau sai na abin nasu yaudara ne.
Kawai ka
Kawai na sallame.
Amma fa abokina ba kai ganganci ba kuwa?
Ganganci? A ina? Abu na yaudara. Yau ka san shekaran mu nawa da aure da ita? Shekaran mu 3. Kuma amma kawai yau daban na gobe ana ta alƙawarruka, shiru kake ji uwa malam ya ci shiruwa. Ba dole sai ta mata hanya ba.
Ga wani mai san zuciya ko mai san dukiya. To ka ji tsoron
Bari ka ji na gaya maka, wannan auren da na yi shi ni ba fa na yi shi ne dan Allah ba. Kawai na yi shi ne dan biyan buƙata ta. Ka gane? Dama na yi shi ne kawai ta kai ni Saudiya a samun min aiki a babban kamfani ga Larabawa sharwa sharwa ina kallon su. Zauna ma a can ba zan dawo ba. A ba dan Allah na yi shi ba. Kake jin ma da haɗin bakin ka ne ma kake ka lallaba ni in sake koma.
Ga wani mai san zuciya ko mai san dukiya. To ka ji tsoron kanka, ji tsoron abin da zai same ka. Arashi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau. Arash, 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 arash. Riba ta ki ta samu sai faɗuwa ake yin ƙirgawa. Malam, kai.
Wai, Ni abin da yake damuna.
Malam.
Menene nake ta ɓoye-ɓoye? Na fito, na furta amma na ƙi. To amma a ranar wanka ba ɓoyen cibi. Ya kamata in je in samu in faɗa mata. Kai, hakan za a yi.
Iyalin naka lafiya, amma ka zuba wannan tagumin?
Wallahi lafiya ƙalau. Saude ce.
Allah sarki Saude, yarinyar kirki mutuniya arziki. Allah dai ya mata albarka. Dan Allah dan Annabi kai ƙoƙari ka dinga faranta mata, ba na son wani abu shiga tsakaninka da Saude. Ko ina da rai ko ba ni da rai ko bayan raina ba na so a ce wani abu ya shiga tsakaninku wallahi.
Amma dai ma
Kaga kar ka damu. In dai Saude ce kar ka damu kanka. Tana da kirki yarinyar, amma na san wataƙila wani lokacin za ta iya ɓata maka, amma ka yi haƙuri.
To, kenan.
Ko da irin haka ta faru, ta yi maka wani abu na ɓacin rai, ka dinga ƙoƙari kana kau da kanka, saboda ka gani ya kamata ka riƙa tuna alherin da mutum ya maka na baya.
To shikenan.
To amma dai shikenan ba damuwa ko? Wai yaushe za ta dawo ne? Ina fatan ba jima za ta yi ba.
Wa?
Ita Saudan.
Au. Nake nan dai ba da daɗewa ba nake gani za ta dawo.
To shikenan, Allah ya da ita lafiya.
Sai an jima ku.
To Allah ya da ita lafiya.
Amin amin. Au. Sai na manta kuma takalmi.
Sai zancen zuci kake
A'a ba komai wannan wani ina zuwa.
To Allah dai ya yi albarka.
Matsala.
Allah dai ya kyauta wannan. Wannan yarinya yarinyar kirki, Allah kar dai ka abin da zai shiga tsakaninsu da wannan yaron.
Wai yanzu duk irin mutuncin da na yi wa babanku, abin da zai saka min da shi kenan. Saki! Babanku ya sake ni duk irin mutuncin da nake masa, irin butulcin da zai min kenan ya sake ni. Eh? In ci da shi, in sha da shi, in mai sutura. Ga shi ga 'ya'yansa, amma abin da zai saka min da shi kenan. Lallai babanku ya cika butulu. Kai.
Wato ina tabbatar maka da wannan magana ya zama fa dole in gaya maka. Tuni ni da kai ne. Ka ga ka dai matar da tafi ka dan maiko maiko a hannu? Wallahi kana cikin tashin hankali. Duk abin da za ka yi faɗa ka je ka nemi wadda duk yadda ku faɗi tare ku tashi tare, amma ka ce kai mai hannu da shuni za ka aura, ka ja ka tashin hankali.
To ai ni ba mai hannu da shuni na nema ba tun farko. Muna tare dai Allah ya mata rufin asiri. Kuma gaban idan ku tare fa muka tara zuri'an nan, amma wulakancin safa daban, na rana daban, na dare daban.
Allah kyauta.
Na rasa inda zan sa kaina.
Allah kyauta, Allah kyauta. Gaskiya.
Haka za mu yi ta haƙuri. Kuma ba yadda na iya.
Ga zuri'a Allah. Musana?
No, oh.
Me ya faru naga kina wanka?
Ba me yasa ka biye Umma har abu ya kai ga haka?
Musana, me ta ce kuma na yi?
Sakin ta fa kai.
Same? Ni? Da hankali na a ce in sake ta? Ke ma kin san ba zai yi. Musana, kun san halin uwarku. Kun san halin Talatuwa fa. Babu irin makircin da ba za ta iya kula. Ce muku ta yi ni na sake ta? Wallahi ban san zancen. Musana, mu je gidan. Mu je gidan. Malam Bala, da Allah ina zuwa. Saboda rashin ta ido, duk da an ce sherin mata yawa gare shi. Yanzu Talatu, duk kin ƙari sharrin naki na duniya, kuma yanzu ki ƙare, yanzu ki rasa wanda za ki gaya ma yaran da saki sharrin saki. Ni yaushe na saki?
Sharri?
Ko kunyan yaran nan ba na ji ba a ce ba zan saki. Duk irin kuntata da kike.
Wannan mecece? Ko ba kai ka rubuta wannan ba? Kuma na karanta na gani, ka riga ka yi saki. To kuma za mu gani a unguwan nan. Kai kake jingine da ni ko ni nake jingine da kai? Kuma bari in gaya maka, a lotsiya a lodanja sai ka bar min gidana. Tunda babu wanda muka gina gidan da shi.
Talatu, ki riƙa jin kunyar kalmomin da kike gaya. Talatu, ki riƙa jin ki riƙa samun ta ido, ki riƙa jin kunyar. Ba komai ya kamata ki riƙa
Sharri zan maka nace.
Idan zaki mun sharri to kake ba saki. Wallahi ba saki ki. Wallahi ba saki ki.
Kuma ai ga takardar nan. Kuma Musura sai da ta karanta min. Sai da ta karanta min. Kuma sannan za ka yi musu. Kuma a lotsiya a lodanja bari in gaya ma sai ka bar min gidana.
Musa, ke kika karanta takardar da ni ne na saki mahaifiyarku? Wallahi ƙarya ne. Musa na ki gaya mata gaskiya ba ni bane. Zan ci mutuncin ki wallahi.
Baka isa ba, baka isa ba. A lotsiya a lodanja nace ka tattare kayanka ka bar min gidana.
Talatu, na fara tunzura, na fara harzuka da irin wannan munanan abubuwan da kike min. Wallahi kada ki tunzura ni in yanke hukuncin da ba shi ba.
Hukunci na nawa kuma? Nace hukunci na nawa kuma?
Baba dan Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Kada Allah ya sa ya haƙurin. Kada Allah ya sa ya haƙurin. Nace ka je ka tattaro ƴan kwamutsanka ka bar min gida. Ko baka ji abin da nace bane? Ye? Ko da kai muka haɗa kuɗin na gina gidan? Ye? Ni da kai kuma za mu ga wanda yake ci da wani.
Arashi, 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 arashi.
Baba, ni a shawarata ka haƙura da zuwa gidan nan. In ya so idan komi ya lafa sai ka dawo.
Ba zai yiwu ba. Musa na ba yadda za a yi in daina zuwa gidan nan saboda da 'ya'yana a cikin gidan nan. Ba ita kaɗai fa ta haife ku ba. Kai!
Duk da haka baba na sani. In ya so duk lokacin da kake son ganin mu, mu da kanmu za mu zo wajenka. Kaga dai abin da zuwa kake haifarwa tsakaninka da Umma.
Ni ina ganin wani abu. Ai wato, ai kara kai. Ka gani? To ai kai in gaya maka wannan magana. Ai ka yi sa'a. Ka ƙara gode wa Allah tunda Ubangiji Allah ya sa haka rabu da ƙaya.
Gaskiya.
Ka gani? Sai ka tsaya ka nemi wata wadda za ka nema. Ko da ko an ce da kai wannan sautar sakin wawa ce, sai ka nema sai mu je mu ɗaura auren ka ras ka zo ka kwanta ka hutu kana bacci.
To wallahi ni ma dai lissafin da nake kenan bari in gaya maka. Saboda na gaji da wannan gori da cin mutunci kamar ba a gaban 'ya'yanmu fa, yaran nan ni da ita muka haɗu muka haife su, amma a ce ba ta jin kunyar a gabansu ma ta zagi iyayena.
Kaga, kwantar da hankalinka, sa hankalinka a cikin lumana, ba ruwanka da wani abu ba don komai ba, saboda in Allah ya yarda kana neman wata aure za a yi.
Malam Madu.
Ya haƙuri, na tafi tunani ne, tana ta tunani, ka san shi aure a wannan ka.
Malam Bala, kamar yadda na gaya maka, kawai butulcin mutane nake jin tsoro. Kaga yaran nan da na biya musu shekara 2 kenan da ya wuce, suka gudu daga kamfani. Ƙarshen ta ni suka bari da biyan kuɗi da na ranto. Watan jiya na gama biyan wannan kuɗin.
To Hajiya, abin da za ki duba, mu da su ba ɗaya ba ne. Wani abu kin saba, aikin ki ne, kin gani? Saboda haka ni ina fatan don Allah, saboda yaran nan abubuwan da za su maci tashin hankali yake za musu. In ba kin sauran hannu ba a cikin wannan taimakon, ba za a yi da su.
To Malam Bala, duk ba za ta gagara ba. Illa dai wannan sharaɗin da na gaya ma shine kawai nake jin tsoro.
To.
Sallau? Ina muka kwana, ya maganar mu? Ka yi ma Hajiya Kudu magana?
Eh, na yi magana da ita. Ta ce min jirgin farko ya riga ya tashi sosai, dai a bari jirgi na biyu.
To shikenan, wannan duk ba matsala ba ne. In dai za su iya biyan kuɗin kuma za su iya aikin, to duk ba matsala ba ne wannan.
Wannan haka yake Hajiya. Kawai dama ɗaya ne ga cikinsu ne yake tunanin abin da zai bar ma iyalinsa.
To ai duk wannan ba matsala ba ne, in ya je can ba sai ya yi musu aike ba. Ah, ni ban ga wata matsala a ciki ba. In ya je sai ya yi musu aiki.
Hajiya, ni zan tafi.
To.
An jima kaɗan za mu yi waya da ke.
To shi kenan.
Eh, madalla.
To shi kenan.
Na gode.
Kai kuma Malam Bala, ai muna tare da kai. Tsakani da Allah ba, fi sabilillahi, ka san abin da addini ya ce. In kana da matsala da matata, ai ni ya kamata ka fara samu. Kuma sai ka zo kai wani keke ku tsaya akan titi kai da ita, ita kuma ta sha jan baki.
Kai, fita daga idona. Kana ji na?
Haka Allah ina zuwa. Ba mu don mata matar ka ce. Maganar da muke bai shafe ka ba. Maganar ta ne nata na harkar business ɗinta. Saboda haka in ya zo da kai, ai dole kai za mu nema. Ha?
Shi dai haramun abin haramun ai ba wani abu ne.
Kai, ina za ka je? Kaka shiga min gida.
Hajiya, mu za mu shiga.
To shikenan, ku gaida gida. To ku gaida gida, a gaida iya. To shikenan, a gaida gida. Yawwa.
Gurin ki na zo ne magana.
To ya aka yi? Sannu kawo. Ina wuni? Lafiya lau, ina gajiya.
Na ji abin da ya faru da mijinki Malam Mamman. Kuma yanzu to me ya kawo ki?
To, kawu, ni dai yanzu gaskiya ƙararsa na kawo maka. Ya daina zuwa gidana tunda ni yanzu ba matarsa ba ne. Aure tsakaninmu ya riga ya ƙare. Ya daina zuwa yana shiga min hanci da kudindini. Yana ci ma abokanan kasuwanci na mutunci. Yana dab da ya lalata min kasuwanci. Tunda dai ni yanzu ba matarsa bace, ban ga amfanin zuwansa gidana ba.
Ai maganar aure babu wani abu tsakaninku sai dai maganar 'ya'ya.
Kawu, ai da 'ya'yan yake fakewa yana zuwa yana min rashin mutunci a gida. Yana ƙoƙarin ya kore min jama'a.
Kina da gaskiya, amma me zai hana ku sulhunta kanku ko don darajar 'ya'yanku?
Kawu, in baka manta ba, sau nawa muna zuwa nan kana mana sulhu. Amma har yanzu bai canja wannan baƙin halin nasa ba, baƙar da ɗabi'arsa da yake. Ni dai gaskiya kawu kai haƙuri. Aure tsakanina da shi babu. Aure ya riga ya ƙare.
Gaskiya bai kyauta ba, amma maganar auren nan, maganar sulhun auren nan, sulhu kair ne, ko don darajar 'ya'yan nan a mai da auren nan.
Kawu ka yi haƙuri. Amma dai maganar aure ni da shi. Aure tsakanina da shi ya ƙare. Magana komai babu shi. Ka yi haƙuri kawu. Sai an jima.
Mai waƙar yan uwa.
A'a. Yaya?
Hanka cabas.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Ya jama'a?
Lafiya lau, ka ƙara su?
Yi wallahi.
Kai.
Za ka yi mana magani.
Amin amin. Kai kai kai. Wato babu abin da yake burge ni. In ga mutum da shi da matarsa da ƴan ƴaƴansu ƙwaya biyu, ya riƙo ɗaya ko ya rungumi ɗaya, za su je unguwa, wallahi sai in ji abin yana burge ni, hankali na yana kwanciya, ina nutsu, samun nutsuwa na ga wannan wallahi.
Ina ga habaici kenan yake mun. Me?
Wallahi nutsuwa nake ji in na ga wannan abokina.
To kai auren mana. A'a, na ce kai auren. Mutum ya kai sosai shekara 40 ba kai aure ba. Sai dai ka ga waccan santa lalle wanda ta fiye tsaho, wannan gashi kaza, kana misalta matan mutane. Kai auren mana in kana da zuciya.
Kai da kai auren ba sakin ta kai ba?
Wannan.
Me?
Kaddara.
Yo kaddara, to ka mai da ita.
Eh?
Ka mai da ita.
Ba zan mai da ita ba. Ba biyan buƙata.
To kakka mun gori ni ma.
A'a, ai dole in goranta ma. Ni ai na yi auren na ji yadda yake. Kai fa?
Ai na san zuciya kai auren.
Haba ubale. Me kuma na magana akan matata? Menene na magana akan sakin matata?
Ai ka ji zafi kenan.
Wani irin zafi?
Ka ji haushi.
A wallahi ba haushi. Kawai dai wa'azi na su koma shi, in mutum yana magana ka daina sawo magana wani magana aure ko maganar matata. Yawwa.
To ka mai da ita.
Na kin mai da ita. Ubanta ne kai?
Kai dai wallahi ka yi asara. Ka auri 'yan manyan gida, 'yan babban gida, uwarta ta siya ma gida, ta kawo ma buhun masara biyu, duk ka tashi da shi, amma a ƙarshe ka saka mata da abin tsiya. Haba mamma. Haba mamma.
Kamar ya ra'ayina ne, ni na aure ta kuma na ga bana son ta, na rabu da ita.
To yanzu mamman, me uwar yarinyar nan ba ta yi ma ba?
A taiwa kanta dai. Taiwa kanta ai saboda yarta ta yi. Ni kaɗai ne za ta iya mu?
Wato dai na fuskanta kai mamman baka so a baka shawara.
Ba na so a bani wani. Ai shawara duk inda ka gani ai ta cuta ce. Har maganinta ake nema.
To ba irin waccan ba.
Irin su ɗaya. Kai yadda na fahimce ka, na fahimci mutum ne kai mai sa ido. Mai sa ido a harkokin mutane. Bari ka ji na gaya maka. Wallahi abotan ma Allah kai dai in baka wasa ba zan datse ka. Allah zan ajiye ka.
Ah, to sai me?
A eh, sai me?
Gaskiya ce na faɗa.
Gaskiya ce baka da ita.
Buhun masara ƙato biyu fa aka
Buhun masara ai auna suka ɗiga tana kaiwa gidansu, ba wai ajiye mu aka yi. Ni za ka zo da shashanci.
Amma ai ka cinye buhun masarar.
Ka ji Allah kawai ka sa mana ido. Da Allah mama abai ya haƙuri da Allah an sa miki yana
Ba wani sa ido nan fa da ka zo tsabar tunanin da kake yi, ga na zaune baka gani ba, gidan ka nufa.
A wannan wasu kuɗi za ka kawo mun nake tunani a kansu. Ka isa ka je na wani tunani?
Ta kusa karɓe gidanta.
Wa?
Kai in ni ne ma na samu gata na irin wannan ma, wallahi ko faɗa ba zan yadda in yi da ita ba. A siya ma gida, a ringa baka kayan abinci, amma ka kora ta. Mu irin su ma muke nema, Allah ya ba mu irin su. Haba.
In jima kaɗan in je in ɗan watsa, na gaji wallahi.
Salamu alaikum. Na'am, yawwa. An tashi lafiya. Masha Allah.
Lafiya? Me ya kawo ka kuma?
To, zuwa ne in ga 'ya'yana. Ko an shiga tsakanina da su kuma ba zan zo in ga 'ya'yana ba.
Wa'innan 'ya'yan har tunƙaho kake yi da su? 'Ya'yan da baka san cin su ba, baka san shan su ba, baka san tufafin su ba, bare kuɗin makaranta, wai haka kake wani tunƙaho da su.
Ni fa zuwa ne in kwashi kayana, in kuma ga ƙahalina, in ji wani ya suka kwana, sun kwana lafiya, buƙata ta ta biya. Ba dai gidan ne ba ki son zuwa ba? Insha Allah ba zan ci gaba da zuwa ba. Duk da na san makirci ne, makirci ne, saboda kin gaji da ni a gidan nan, kika rubuta takardar sakin da ba ni na rubuta ba. Kuma na yi in nuna ba ni na rubuta ba, kin ƙi yarda, kin ziga kowa. Ki je ki da Allah.
Ƙaryar banza kawai, ka zo dai ka samu abin karya, kuma cikin gidan nan babu rabanka.
Dan Allah Umma, ki daina faɗan wayannan maganganun, babu kyau mana. Za ki ja mana abin kunya a cikin gari.
Abin magana na nawa? Ai tunda ba ku yi dacen uba ba, a nan aka samu matsala.
Baba, dan Allah kai haƙuri, mu je waje.
Dan Allah ki bani wa ummata wankin babban mayafi. Ƙara a yi ta duka duk abin da zai faru ma ya daɗe bai faru ba. Duk menene wulakanci saboda Allah, saboda Annabi? Ina iya bakin ƙoƙari na in yi haƙuri da ke, amma kullum sai kin riƙa dira a gaban ƴaƴana kina gaya min irin abin da kika ga dama.
Duk da haka kai haƙuri baba, mu je waje zan ibo maka kayan naka.
Ƙaryar banza, yau dai ban dafa ba, babu rabanka a gidan nan. Ka je can inda ka saba maula, ka je kai maulanka.
Na'am, Abba.
Mahaifiyarki tana jin maganarki kuma ta yarda da hankalinki. Ki ba ta shawara. Ni ba na jin daɗin zirga-zirgar da jama'a suke yi a ƙofar gidan. A ce kowane kare da doki zai zo ya sallama, ita kuma ta fito. A irin wannan yawon ne fa ake jin halin da muke ciki a gidan nan. Sai ki ji zancen sirrin gidanmu a teburin mai shayi. Ana ta yama ɗiɗi da mu. Shi yasa kika ji na kira ki, ki ba mahaifiyarki shawara.
To Abba, duk da dai Sauda ta ce mun za ta dawo, amma na ji ta shiru. Amma na samu dabarar da za a warware matsalar cikin sauƙi.
Na me kenan fa?
Ka shigo, Mamman?
Wallahi na shigo.
Wai yaushe Saude za ta dawo ne?
Saude?
Ka san ba na jin daɗi in ba ta nan wallahi.
Eh, oh. Kin san ta nemi alfarma kwana 2. To da ta bugon waya ta ce tana neman alfarma kwana 2, sai na ce to ai ba wani abu bane. Ta zauna ta kwana biyun ta, in ta gama ma duk abin da ta ga dama ma za ta yi ta yi.
Amma bisa dukkan alamu na ga alama ba ka jin daɗin rashin ta, kamar yadda ni ma ba na jin daɗi.
Ganin ki ba gaskiya fa. Wallahi ba na.
Ya haka ne? Lafiya kuwa?
A'a, lafiya ta ƙalau.
Ka karya kuwa?
A'a, a ƙoshe nake, na karya, amma da zan ɗan samu ɗan wani abu haka da na ɗan ƙara.
Ni na san baka jin daɗin wannan rashin Saudan. Ka shiga kicin yanzu akwai abinci, ka je ka ɗauka ka ci.
Akwai?
Akwai mana, akwai.
Arashi, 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 arashi.
Gaskiya fa zama haka ba zai yiwu ba. Me zai hana mu tuntuɓi ƙawayen Umma da take jin kunyansu?
Amma wa kike gani kenan ya kamata mu magana?
Hajiya Kulu mana.
Ta yaya kike ganin kamar Hajiya Kulu za ta iya faɗa wa Umma ta ji?
Saboda Umma ta taɓa gaya min ba ta da wata abokiya arziki da ta wuce ta. Sannan kuma duk harkar su ta neman kuɗi tare suke yi.
Amma yaushe kike gani ya kamata mu ji kenan?
Wannan yan muryar Umma ce a ciki.
Wallahi wannan mijin ya riga ya zama miki alƙaƙai wallahi. Ya zama miki kadangaren bakin tulu. A bar shi ya ɓata ruwa, a kashe shi a fasa tulu. Wannan wace irin rayuwa ce saboda Allah?
Baki fahimce ni bane Hajiya Kulu. Ni matsala ta ɗaya da shi, yanda yake faɗo min gida ba tare da wani dalili ba. Ya bari in huce mana.
Au, yanzu ke har kina tunanin za ku wani daidaita da wannan mijin naki? Kai, amma wallahi kin ban kunya. Ni ban san ki da halin sakar ma miji fuska ba wallahi.
Ni fa har yanzu fa Hajiya Kulu ina son abina fa gaskiya.
Iye? Sannu tattabara. Ikon Allah, yanzu wannan mijin naki har akwai wani abu, to ma me yake miki ne tukunna? Me kike karuwa da shi?
Ni abin da ya fi damuna duk da ina son shi. Shi gashi ba kuɗi ne da shi ba, sai uban kafa mini dokoki. Kuma sannan baya mun biyayya.
Wallahi na ji an ce korarsa kika yi.
Ko yanzu ya zo zan kore shi, ya bari in huce mana.
Wallahi kin mun daidai, yana zuwa korar kare ya kamata ki masa, ki baza mishi hanya, ki nuna masa hanya, wallahi kar ki wani raga masa.
Abin da na yi masa kenan.
Dan Allah kar ki ba mata kunya mana. Ya haka?
Wannan idan da alamu mata fi mahaifiyar mu zafi.
A'a, kina nufin Umma na cikin gidan nan?
Ita ce mana. Idan muka je ma maimakon mu gyara wannan ai sai dai mu bata.
To yanzu kina nufin mu koma gida?
A'a, ki samo mana dai wata mafita.
Sai dai kuma dai gidan Hajiya Sa'a.
Ina ne to hanyar gidan?
Daga gida, fita min daga gida, ka bar ƙofar gidan nan, ka tafi duk inda za ka tafi, na sallame ka, bana son ka, ka tafi can gurin amaryan da kai, auren da kai ban sani ba, ka tafi can gurin ta.
Haba Sa'a, me ya zafi haka? To ina za ni?
Ka tafi duk inda kake so, bana buƙatar ka.
Amma fa karki manta Sa'a, ki tuna fa irin dadewar da muka yi da ke fa. Ke ce matata ta farko. Yanzu in kin gaya mu haka kuma ita wacce me za ta gaya mu?
Je duk abin da za ta gaya maka ma ta gaya maka, za ka bar ƙofar gidan nan ne ko sai an yi ƙasa-ƙasa da kai?
Abin haya kai ga haka?
Eh, ka bar min ƙofar gida, bana buƙatar ka. A'a, Musana, Saude, yawwa sannunku, ya kuke, ku shigo mana.
A'a.
Ko da wani abu ne?
Ba komai. Dama wucewa muka zo yi.
Arashi.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu ko?
Yawa sannu malam, wa kake nema?
Da Allah Hajiya Talatu tana nan?
Ba ta nan.
To, a, ta ga ta nan. Hajiya. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Ba kai ne ɗan gidan Malam Dauda ba? Ai mun gama magana da ku ko?
To dama maganar tafiyan nan ce Hajiya. Na zo in shaida miki cewar babu ita, na samu ofa a Jigawa zan fara aiki. Shine na ce bari in zo in sanar da ki.
Ban gane ba. Yaya za a yi bayan mun gama magana na gama shirye-shirye sannan yanzu za ku kawo min wani kauli da ba'adi?
Ni fa dama ba san aikin nan nake ba, ba san tafiyan nan nake ba.
Maganar banza maganar wofi. Ni za ku raina wa wayo? Sai da na gama shan wahala tukunna?
Naci irin na mahaifina ne. Shi yasa kawai ni nace bari in zo in shaida miki cewar babu tafiyan nan.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wannan ai zancen banza ne. Yaya za a yi sai da na gama aiki akan yaron nan sannan za a wani ce mini wai ba zai yiwu ba? Wato wannan uban kuɗin da na zuba kenan ya tashi a banza kenan?
To amma Hajiya, me zai hana a shirya baba tafiya a madadinsa? Kin ga baki yi hasara ba kenan.
Allah ya sauwaƙe wannan baban naku mai mataccen zuciya, me ma zai iya? Lokacin da na kai shi watan sa 2 ba aka dawo da shi. Ba zan sake zuba kuɗi na ba a dashin tsiya. Wannan ai ba abin da zai iya, mai matacciyar zuciya.
Hajiya, don Allah ki haƙuri game da halin baba. Ko ba komai shi ya haife mu, ya game mana komai.
Kin ga, ki koma gida, idan kin je ki faɗa wa mijinki ya kawo hotunansa, zan masa passport sai ya maye gurbin yaron. Wai uban yaron nan wai ci masa wai zai sama masa aikin gwamnati. Kuma ni a gani na business ai yafi.
Haka ne mama, mun gode.
Kai Allah. To, in kin je ki gaida duk mutanen gidan baki ɗayan ko?
Za su ji mama. Amma da Allah mama ki ƙara haƙuri da baba.
Naji, to. Shikenan. Ki gaida gida, ke je ki raka ta ko?
Muje.
Arashi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau.
Ai ban so kika yi wa Hajiya magana ba. Duk da na fahimci dai ta fara saukowa, mu dan ba su hutun kwana 2, komai zai daidaita.
Allah, kina nufin za su shirya kansu da kansu kenan?
Haka dai nake zato, tunda ba na tunanin saki zai tasirin bata abin nan ɗinsu.
Shikenan, Allah ya sa haka. Sai idan na dawo.
Ba matsala. Ga wani mai mashin ɗin can.
Okay.
Yi sauri mu.
Mai goge ya ka da matarsa a can to. Lafiya? Hello? Hello, hello, ina ji. Au, kin dawo. To, au.
Kin biya gidan mama? To shi kenan, ba matsala.
A'a.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau Saude. Yanzu kike tafe?
Wallahi.
To bari in miki shimfiɗa.
A'a mama, bari in
A'a. Sannu. Yawwa. Oh, sannu.
Sannu mama.
Ko dama ina ta je ya ɗauko ki, sai ki ce aikin ce a barki ki ƙara kwana 2 tukunna.
Wallahi mama, kwana 2 ne muna nan, shi yasa na zo in faɗa miki cewa muna nan. Idan da wani abu da zan taya ki na aiki sai in yi miki.
A'a, haba yar albarka. Duk abin da kika yi min a baya yanzu kuma yau daga dawowa kuma sai kuma kice zaki zo ki min wani aiki, ni ba wani aiki zaki min wallahi. Allah dai miki albarka. Allah ya saka da alheri.
Ai kwana 2 ne na faɗa masa cewa ya bar akwai ɗan abubuwan da nake yi ni kan na koma.
Allah sarki. To Allah ya jagora.
Sannan kuma mama ce ta turo ni akan maganar passport ɗinsa.
To.
Ta ce idan bai yi hoton ba ya kawo.
Kadda tafiya ta zo. Kai alhamdulillah. Oh, sannu da ƙoƙari. Allah ya saka da alheri. To bari ko yana dawowa zan gaya masa.
To mama.
An gode fa, Allah ya saka da alheri.
Amin mama.
Kai, na ji daɗi. Kai.
Ko me yasa kake share ni ne?
Eh?
‘Yan kwanakin nan kana share ni. Kaga ko da ka wuce ma fa ko sallama baka min ba.
Sai ka ce wanda ya fita daga musulunci sai ne miki sallama.
Mijina, idan wani abu na maka ka yafe mu.
Eh?
Idan wani abu na maka ka yafe mu.
Arashi.
Assalamu alaikum. A'a. To.
Mamman.
Na'am.
Ka shigo?
Wallahi na shigo.
To sannu.
Yawwa.
In ce Saude ta gaya maka saƙo?
Kai, ai ni ba wani saƙo da ta gaya min.
Bata baka wani labari mai daɗi ba?
Labari mai daɗi. Kai, ba wani labari mai daɗi ne ta gaya min wallahi.
To ai ku mamanta ta samu maka aiki a Saudiya.
Aiki a Saudiya?
Eh mana.
Yaushe? Alhamdulillah, Allah na gode maka. To kuma oh, ina ƙoƙarin in fito na ga tana ɗan ina da bakinta. To kuma yana zo na fito. Ashe magana take so kai, oh my God.
Ai gaggawanka ne yayi yawa, da ka tsaya lokacin da ta baka labari.
Gaskiya ne. Ai to kawai yadda za a yi bari in je, bari in je. Sai na dawo.
Allah dai tabbatar da alheri. Wannan yaron Allah ya shirya.
Ah, salamu alaikum. Haba Saude. Haba, haba. Ai sai ki gaya mu.
To ai baka bani dama bari in faɗa maka.
Ai kin san wallahi yanayin da na shiga ne da kika ga uwa ina cikin fushi. Na to kan hanya yara suka sako wani ƙaton rago da ya zo idan kaɗai na a baya. Ke abokanai na ma ban kula su ba. Shi sa ce gana zo gaba ɗaya raina a ɓace.
Dama na biya ta gida ne Umma ta faɗa min, shine na zo in faɗa maka kuma na tarar da kai ranka a ɓace.
A'a haba tun yau.
An ɓata maka rai ne mijina?
Wani akwai wani abu da zaki ɓata min rai? A'a ni ban gan shi ba.
To ai yanzu sai ka saki fuska tun da an faranta maka.
A dole in saki jiki kai, amma fa u u u u eh. Allah, I love you my baby. Kake Love you, I dance. Bari je fara shirye-shirye. Allah.
Arashi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau.
Ah, ƙawata. Dama wurinki zan je.
Ni ma gidanku zan je. To me yake faruwa?
Kina da labarin cewa Mamman buƙatarsa ta biya?
Kada ki ce min surukar shi mahaifiyar matar shi ta biya mai maka.
Ta biya masa mana. Ba zai zama Alhaji, shi yasa dan haka na zo wajen ki, ki zo mu je mu zayyane mai buƙatunmu.
To mu je.
Yauwa, shikenan mu je ko ƙawata.
To shikenan mu je.
Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum. To. Salamu alaikum. Kai. Nake jin ko tana ciki. Ina zuwa.
La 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 la. To mutumin nan anya lafiya ko? Bara in gani.
Labbaika innal hamda wanne a mata.
Abokina.
Na?
Ya kake ta wannan nan Saudiya ce? Ko dai mafarki kake?
Ba wani magana mafarki. Ka san mahaifiyan mai ɗaki na ta biya min aikin haji. To misali yanzu ka ga na je na fara aikin kamfani na da ta neman min, sai kuma in je in yi aikin, je in yi ɗawafi na aikin haji na. To shine nake ta faman wannan. Ka gane ai.
Iska tana wahalar da mai kayan kara.
A'a.
So nawa ana sama wannan ranar har yanzu ba mu gani ba.
Kai na fahimci shegiyar ta motsa wallahi. Shegiyar ce ta motsa.
Ni kake cewa shegiyar ta motsa?
Na gaya ma shegiyar ta motsa.
Kowa ya zagi a kasuwa fa ya san da wanda yake.
To kuma?
Ni zan ma bakin ciki?
Gashi ko karara? Dan Allah ta'ala illa haza wa kaza haka
Yo Saudiyar shekara nawa na ma kaje ta ne? Kuma haka ake yi aka gaya man an je Saudiyar?
Kaga billahi allazi la ilaha ka fita daga ido na.
Bai na nuna min dan yatsa Wallahi baki na ba.
Na duna ka. Dalla ta'al.
Kai ne ta'al din. Ka san me ta'al kuwa?
Ta'al ila haza.
Kai ma haza.
Ni kake cewa haza?
An gaya ma haza.
Haza.
Eh.
To wa kaza.
Arashi. Arashi. In wani ya zo duniya ai.
Alhaji Mamman. Alhaji Mamman. Alhaji Mamman.
Kai. Me yake faruwa? Ye?
Dama maganar Saudiya ka ce ta kawo mu. Muka zo da buƙatar mu. Abin da nake so ni, abin da nake so ka tawo min da shi, ina so ka tawo min da abaya, ina so ka tawo min da hijabai, ina so ka tawo min da kaya na more rayuwa, ina so a cikin ƙawaye na in fita daban, in fita da in bambanta da su, ka gane? Ina so in kece raini, akwai bikin da zani idan na shiga a gaba a ƙarya, eh yayi, ka gane.
Ni kuma dama so nake idan ka je ka taho min da wayan nan da aka shigo da ita ta zamani iPhone, kuma ka siyo min da abaya dai da kaya masu kyau saboda za mu yi wani biki na ƙawata, so nake in fi kowa kyau a wajen.
Ina wayata?
Wai kai barayi ka mai da mu.
Wai me ka mai da mu? Ka mai da mu za mu zo mu ɗaukan ma wayan mu.
To ai shine wannan. Gaskiya ina caje ku wallahi.
To ka caje mu.
To bismillah.
Amma wallahi ba daban hanyar mutane bace in ba yana caje ku ba wallahi.
To gashi ka caje mu mana.
Au au. Ba ta nan ma.
Ka mai da mu barayi.
A'a to ai ku ne da abin haushi. Ku A'a.
Abin haushin me?
To
Ka raina mana hankali ba mu san me muke ba.
Eh.
Sai za mu zauna saman ka saka ce mun ɗauka.
Eh na gaya muku din. Ni ma tafiya hajjin an fasa.
Mutane.
Ni ke gaya wannan?
An gaya ma.
Lalle wannan yarinya bai kar ku sa matata ta ji abin magana da muke ciki da ku.
in ta ji ba.
A to ni wallahi maganan ma tafiya hajji ma dai kawai dai wannan.
Wannan dai shine abin da ya kawo mu, mu dai mun gaya ma aikuwa. Mu ce mu je.
Da yake kanwa uwa ta ce ke ko kuma kannan ubana ne ku? Ba ku san abin rai a cikin bacin rai nake ba? Billahi lazi ban dan kar dai a ce wani kaza kaza mutane su surutu. Allah so ne in haɗa wa yarinya ku tufo wallahi. Ne wani tafiya suke uwa tarwaɗe suna wani karairaya suna wani abun nan. Billahi lazi la ilaha illa wallahi sai in huce akan ku wallahi.
Gaskiya idan na ban Mamman ya sha duk da wannan abin da ya mun, to lallai na cika cikakken sakare.
Ya kamata na ɗauna mataki. Har idan na bari yayi wannan tafiyar ya bar ni cikin wahala. Kullum keken nafen ne a lalace, kullum ina wajen gyara. Yaya kana tare da mutum zai tsallake ya barka, shi ko damuwa bai ba, kuma zuciyarka ta ɗauka. Kai! Ina! Ba zai yiwu ba. Dole ne na ɗauki mataki akan sakin da yayi wa matarsa domin komai ya tarwatse.
To wai ya haka ne? Kai. Wai ya aka yi ne?
A'a. Me kake nema ne haka?
Wallahi kin ga na zobe, wani zobe ne na duba, na duba, na rasa ina na sashi.
Dama kana da zobe ne bayan wanda yake hannunka?
Au? A wannan wancan kin gane ba ki gan shi ba. Shi yana da yar tagulla, sabo ne na zo da shi wannan nake ta mama ɗan in ɗan gyara mu ga?
To, Allah ya sa ka gani.
Amin. Wannan yari.
Shi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau. Arash, arash, arash.
Na shiga uku. Allah sa ka wanke hula ya kai ni dare saboda irin taguwan, amma kuma wannan.
Abokina, zuwa na yi mu yi magana da kai saboda na gano faɗa da aljini babu daɗi.
Ha? Eh, ina jin ka. To, wancan ma ba kai ne ka ja hayaniya ba, ni ai ba ruwana nan da wata hayaniya. Hmm? Banda ka ja hayaniya ni ba zan ma wani abun nan da kai ba wallahi.
Yau na waje na, ko kai ba.
To, a'a. Mu samu mu zauna?
To, mu zauna.
To, ina jin ka.
Yawwa, wai akai kwa maganar Saudi.
Kai Allah ne fa ya taimaka.
Me faru?
A'a. Ai bari ka ji na gaya ma, bata ga takardar nan ba. Domin na laluba, na laluba jakan nan ciki da waje ban ganta ba. Wallahi.
To kai ya aka yi kasan ba su ga takardar nan ba?
Ai Allah ne ya taimake ni. Takardar nan nake jin bata ganta ba. Domin na laluba ciki da wajen jakar da na sa takardar wallahi ban ganta ba.
Gaskiya na taya kai murna. To ya maganar tafiya, a ina ka tsaya?
Yau ka san me yake faruwa? Yanzu ma so nake ka je in ka raka ni wajen masu ingejin fam.
Eh.
Yau da wannan certificate ina dai zan haɗa in kammala wayannan abubuwan. Ka gane?
Eh, ka saisaita komai dai.
Yau in na saita kawai sai Allah.
Allah na waje na. Sorry na wan. Wato idan ka je ƙasar Saudiya ka zama normal.
Eh, yawwa.
Dan Allah ni ma ka aiko min da sako in tarkata yana in bar wannan ƙasar.
Kai, bari ka ji na gaya ma, ba kuɗin Najeriya ma zan turo ma da su ba, kuɗin Saudiya.
Allahu akbar. Da ka zama normal fa a can.
Billahi lazi.
In bar ƙasar nan ne ma.
Kai ma ka dinka labbaika lahu.
Shi labbai. Wa ya ga ubala a Saudiya?
Haba, wannan wace irin magana ce? Daga yau ka ce mini babu network, gobe ka ce mini mai POS bai fito ba, jibi ka ce mini kaza, ni abin fa ya ishe ni fa. Kaga gaskiya idan ba so kake a yanke wannan alaƙar ba, gaskiya ka bani wa'innan kuɗin. Saboda kuɗin nan na Hajiya Kulu ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Lafiya? Ya kika shigo haka kamar an su kwano doki a guje?
Umma, gashi can ana zagin ki a gari saboda mahaifinmu. Dan Allah dan Annabi ki san da za a magance wannan matsalar.
Kai. Shikenan, na shiga uku. Za su yi min baƙin baki kamar yadda suka yi min waccan shekarar, suka sa ni na yi asara.
Umma, wallahi ba da wasa nake ba, gashi can a majalisar mai shayi an ce wai dinkin gaba ba shi da kuɗi ne shi yasa kika rabu da shi. Abin haushi duk inda na ƙulla zancen kenan. Umma, shi yasa muka ce baba ya dawo, hankalin kowa ma ya kwanta, mu ma a daina mana gore a cikin unguwa.
Gaskiya kuma fa kin yi gaskiya. To yanzu ina baban naku yake? Eh? Kai, wa'annan mutane baka iya musu. Wannan mugun baki nasu, wannan mugun baki nasu.
Kai.
Salamu alaikum. Saude. Saude. Saude.
Na'am.
Yawwa.
Yau ya na ga kana kira na da ƙwarinka.
To ai dole, kin san me yake faruwa? Mai ne ai, wayo Allah, wai nace mai nama na siyo. Jajjage zaki yi ko kuma soya shi zaki?
Duk abin da kake so a yi sai a yi.
To gashi dai. Duk dai abin da ranki yake so ki yi shi. Ni fa ko kin san me yake wakana ma? Allah, in dai na tafi aikin hajjin nan. Burin da nake, kin san kamfanin, an ce kamfanin babban kamfani ne, zan fara aiki a ciki. To ina fara ɗaukar albashi na, kin ga kayan ɗakin ki gaba ɗaya sai na canja su duka. Ke gidan nan ma nake jin sai an rushe shi. Allah, a rushe, kin ga wannan garin a rushe nan, a rushe nan. Iya sai mun gama haɗa nan sannan a ki dawo nan, sannan a sake rushe nan a haɗa. Ƙwarai kuwa.
Allah.
Habba.
Allah ya ƙara buɗi to.
Amin, amin. Kuma ni wallahi ma gaba ɗaya na ji gaba ɗaya anya ko in na je ba zan samu irin, an ce akwai wani gilas da ake sayarwa wanda ba na son ma ni gaba ɗaya duka kallon mata. Allah. Sannan kuma ni wallahi a rayuwata ma, kai, ni fa ke fa daga ke fa daga ke ba ƙari. Ba ruwana da wata mace, ni na ruwana, haba, beautiful smile, kin san turancin na guduwa yake wani lokacin.
Kafa ka fara abin da ba za ka ƙarasa ba.
Wani ai billahi dan nake Qur'ani nan yana kusa. A da sai in dafa a gaban ki in rantse in je yanzu in yi alwala in ce daga ke wallahi ba zan ƙara wata ba. Haba, me ya wani tsaya wani abu na gaya miki Piros glass ɗin na shi zan saya.
Shi za ka siya.
Kware kuwa, kawai ba wani zance, ba ruwana da waje.
Na amince.
Ai hajiya.
Yanzu me ya rage?
Ha, ai yanzu abin da ya rage kawai yanzu takarduna da passport ɗina, komai dai ina nan a kammale, an riga an kammala.
To, dama ina so in faɗa maka mai waya da Musana za ta zo, idan ta zo kawai sai ta tafi maka da passport ɗin, kuma dama akwai maganar da za mu yi da ita.
Kai, Allah Allah, na gode, kin ga shi kenan. Ba ma sai na ma kashe kuɗi na ba. Wallahi dama kuma dama wallahi tallahi Allah kawai ni wannan ma yayi. Wallahi yayi. Wallahi.
Shikenan, ba damuwa.
Hajiya, Talatu. Talatu, da Allah, da Allah gidan nan inda abinci kuɗin saman mana.
Menene kake kira na? Ni fa yanzu ba matarka bace, tunda ka riga ka sake ni.
Ne dan Allah dan Allah ki bar wannan magana. Dan Allah ki taimaka min da abinci. Wallahi tallahi yunwa nake ji, kuma gashi kamar zazzaɓi ke son ya kama ni.
Wai kamar ni Talatu, kamar ni Talatu zaka saka. Mm? To ai gashi nan, ni da kai yanzu waye a ƙasa? Mm?
Yanzu dai ai saki kika ce an yi ko? Kuma saki ɗaya. Talatuwa, Talatuwa, ni malaman ma na mai da matata Talatuwa. Na mai da ke.
Musana! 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 Musana!
Na'am Umma. Gani.
Zubo ba. Sako wa babanki abinci.
Okay Umma.
Yar jakar uba. Ashe ita ma tana son auren. Ai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
Ah, ɗan halaka ki ambato.
Mamman.
Ya gari?
Ya harkokin?
Alhamdulillah.
Zuwa ne mu je mu kai takardun nan.
Ye?
Eh.
A'a, ai ba sai ka wahal da kanka ba ai. Ai ɗazu Musa na suka yi waya da mai ɗaki na. Ta gaya mata ta ce lallai za ta zo, za ta karɓi wayannan abubuwan, ka gane? Za ta je ta kai.
Amma ka tabbatar Musa nan za ta zo kuwa?
Tabbas. Dan ma ina ji a wayar tana gaya mata, tana cewa da Allah kai ki je makota, saboda matata tana yawan shiga makota, tace da Allah kai ki je makota. Lallai zan zo, tace eh za ki same ni. Ai ta ɗau abin da muhimmanci sosai.
To shikenan.
Eh, wallahi.
An dai ka tabbatar dai za ta zo din.
Sosai ma kuwa.
Shikenan.
Eh.
To ba matsala tunda ta ce za ta zo.
To ba matsala.
To na gode.
To ba matsala.
To sai an jima.
Sai an jima.
Yawwa.
Yanzu kamar na jikin ce kina so ki fita ko?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kai. Wayo Allah. Sai kuma gani. Wallahi.
Ka dawo lafiya?
Lafiya kalau. Wannan. Sai na ji tana ta magana cewa za ta tafi ko?
Eh wallahi yanzu nake shirin tafiya.
A to hi kenan faɗuwa ta zo dai da zama. Ga abokina nan Ubale yana nan ya zo da abin nan. Kawai sai dai ya ɗauke ta kawai su tafi.
Kenan kawai sai ya rage man hanya.
Idan kin je da Allah ki
Za ki sha waƙoƙin Indiya. Za ku sha waƙar Indiya saboda masoyin Indiya ne. Jalibarta.
Kin ga mijina ya zama ɗan Indiya ko?
Ya ja. Ke, billahi lazi bari ki ji na gaya miki. Ai in dai na je wannan Saudiya kayan Indiya zan siyo miki. Masu bazan nan wai gyare.
Haba.
Bari dai ina zuwa Allah. Ina zuwa.
Sharukan zaka zama kenan.
A'a, bari dai in dawo. Gyaran gashi zan sa ina zuwa.
Sai ka dawo.
Ah, dan halaka ki ambato.
Mamman.
Ya gari?
Ya harkokin?
Alhamdulillah. Kaga dama faɗuwa ta zo da zama.
To.
Yanzu yanzu nan Musa na take ƙoƙarin kuje takaddun nan an bata.
To.
Ta samu ta je ta kai kuma sai ga ka.
Eh wallahi ni ma fasinja na kawo unguwar nace to bara in zo in bai ka takaddan nan lalle an karɓe su.
Ba a kai ba. Yanzu bari ta fito he ku zo ku haɗu don a samu ai ƙoƙari a je a kai takaddun nan da wuri.
Yayi dama wajen unguwarsa ne ta fito in sauke ta rage mata hanya.
To Yau to shikenan.
Eh, ta fito.
Wallahi kin ji da yanda aka yi kenan. Yanzu dai komai ya zama normal. Fitowa ta ma na ga baba kwance kan katifan mama.
Amma na ji daɗi sosai wallahi, na yi farin ciki. Na yaba da shawararki. Kin ga yanzu hankalin kowa ya kwanta.
Al'amuran ne sai da siyasa. Haka kawai muna kallo gida ya tarwatse. To me amfanin kwakwalwar tamu in ba za ta mana amfani ba?
Wallahi haka ne.
Wallahi fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To.
Sannu da zuwa.
Musa na ce ta zo.
Wallahi na zo tun azumi har na ci abinci.
Gaskiya ya yi kyau.
Yayin mamman, ai na ga ba za ka kai sati 2 ko ƙasa da haka za ku tashi. Tunda na ga komai ya kammala.
Ai alhamdulillah Allah na gode maka. Haba. Ai kin ga shi kenan.
Saura ka je ka min kishiya ai.
Kishiya ni wallahi in kika magana in ji kin kawo ni iyaka nan wallahi. Haba bari ki ji na gaya miki fa ya aljanna wallahi in banda ma a lahira a gidan aljanna za a ce kowa ya zaɓi mata 9 ko 7 ko 10 ta kaza wallahi ni da in ce gaskiya banda ma dai abu ne in ce kawai ni a kawo min ke. Allah bari ki ji na gaya miki in banda ma Musa na yi ki ce wallahi kallanta ma Allah ko kallanta ba zan ba ke da zaki mutu da zaki ba dan Allah ya haƙuri aljanna misali nace wannan misali a ce da zaki mutu wallahi aka ce za a bar Musa na ai sai dai kawai ai sai dai in zauna haka ko kuma in sa kawai gaba ɗaya yayi isfaya da ni. Saboda gaskiya tsakani.
Gaskiya ne.
To yanzu yadda za a yi saboda kan cika ki da surutu ya aljanna je ki ɗauko mata takardun ma.
To shikenan.
Eh, ɗauko mata takardun ki riƙe su da Allah. A'a ni wallahi haka kwanakin baya wani yaro yana ya yi jaraba wasa ya taso daga makaranta. Ya riƙo farar takarda yana ta murna zai je nuna iyayensa wallahi da wata akuya ta taho da gudu da ta riƙe takardar. To nake jin ko abinci ne ba a ba. Ya aljanna ki sauri ki ɗauko mata.
A gaskiya ko mahaifiyarku tana da haƙuri. Duk abin da Mamman ya yi wa Saude amma bata kalli hakan ba, duk da haka ta saka masa da abin kirki.
A'a, kamar wani abu kenan. Ana ga tun da suka yi aure ba su taɓa samun matsala ba.
Matsala ta wuce irin ta saki. Saki ma irin wannan da namiji zai yi wa matarsa ya sake ta ya rubuta takardar ya sa mata a takarda ba tare da ta sani ba.
Wai akan wa kake magana ne?
Au to na fahimta. To a bar maganar ta huce kawai.
A'a. Wai kana nufin Mamman ne ya saki Saude?
Ai kawai ke dai a bar maganar kawai.
A'a. Wai kana nufin yayi Mamman ne ya saki Saude?
Yanzu dai mu je in ɗora ki a wani keke napep ɗin tunda na ya lalace.
A'a, a'a dan Allah ka faɗa min gaskiya. Wai menene haka?
Me kake nufi?
Kin ga wannan maganar ta riga ta shige, a barka za a cikin gashinta. A haƙura da wannan maganar.
A'a dan Allah, irin wannan maganan ba a ɓoye ta. Ka faɗa mini me ya faru.
Ba komai tun da kin matsa. Yanzu dai mu je in ɗora ki a wani keke nafen ɗin tunda na lalace. Mu je.
Arashi. Arashi.
Ya sake ta.
Inda dai ka ji na faɗa miki haka Aminu nasa ya tabbatar mini. Inda dai ka ji na faɗa haka Aminu nasa ya faɗa mini.
Ko zuwa za mu yi mu je mu taho da ita?
A'a Umma, ba za a yi haka ba.
Allah sarki malam. Na ɗauki alhakin wannan bawan Allah. Shi yasa ya dage ya dage ya ce shi bai sake ni ba. Ba abin da ya dame ni ma kamar irin cin mutuncin da na yi masa na wulaƙanta shi. Ashe bawan Allah ba shi ne ya min wannan sakin ba. Ashe wannan mara mutuncin ne butulu. Duk irin abin da nake masa. To yanzu menene abin yi?
To bincikawa za mu yi mu tabbatar da magana kan mu zo mu yanke hukunci a bisa zato.
Wane irin zato? Ga takarda a wajena. Ya sake ta gashi.
Hajiya? Wa kenan? To, Umma ai gashi nan. To shikenan Umma.
Hajiya ce?
Hajiya ce.
Ya aka yi?
Zama bai same mu ba. Umma ce ta ce mu zo gida.
Na?
Zama bai same mu ba, Umma ce ta ce mu zo gida.
To me muke jira? Ashe alherin ne ma ya taho zaki ko? Magana tafiya Saudiya ne dai ko?
Eh.
A to zo mu tafi.
Bari in saka hijabi.
Wa? Ni na ce miki ki zo mu tafi. Wani magana hijabi, zo mu tafi da Allah. A'a, ba ni na baki dama ba. Zo mu je, kin ga in muka je ina ka samu dai kawai shikenan. Ka karanta wannan imana ka taza. Ai kin ga ni dai billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne ya datar da ni saboda dama ni addu'a ta Allah ya sa kin ga yanzu tunda dama ka Allah ya baki kashin arziki. Wallahi umaran nan in naje ni dai gaskiya sana'o'in da zan yi zan samu kuɗi Allah.
Mama, wai me faru na ga kun yi jugun-jugun ne?
Ke mahaukaciya? Takaddan nan da na tsinta a tsakar gida ran da kika zo ɗin nan?
Eh.
Har matsala ta faru a cikin gidan nan. Ashe ba takardar saki na bace, takardar sakin ki ce?
Takardar saki na mama.
Fito musu da takardar.
Ma wallahi ka cuce ni.
Kai! Fita min daga cikin gida. Kai! Tashi ka fita min daga cikin gida. Yanzu kai har ka isa ka sakan min ya? Iye? Za ka fita ko sai na sa an fitar min da kai. Mara mutunci, butulu. Fita na ce! Fita na ce! Fita! Mara mutunci. In ci da kai, in sha da kai. Butulu! Mara mutunci.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Da Allah ka min shiru ni kaji ko? Ha kawai sau tsabar rashin mutunci ka zai ka saki yarinya? Wai laifin mai taimaka tukuna ka kama ka sake ta.
To ai ba ma fa. Nan da sati 4 ba dai sakin fa. Sati 4.
Kuma na ɗau takardar da za mata a jakar ta ba ya dai kwanan da ta duba ta gani. Ya dai kwanan da ta duba ta ga takardar saki.
Saboda tsabar rashin mutunci a jika maka samun takardar sakin bata ma sani ba kenan. To bari in gaya maka, ba da ni za a yi wannan abin kunya ba. Bari in gaya maka, tunda kai baka san abin da ke damun ka ba, ko baka shawara da ni ba, ka kama ka saki ƴaƴan mutane, sai ka san inda dare ya maka.
Dan Allah, dan Allah, ba abin da nake so da gidan ya Rasulullahi, dan Allah, dan Allah, yadda kuke mutunci da ita, tana ganin mutunci ki, kina ganin mutunci ki, je ki same ta ki ba ta haƙuri, dan Allah za mu a daidaita abin nan, tunda ni kin ga yanzu da wani ido zan je kalle su in ce zan ba su haƙuri.
Saboda tsarin tsaba fitina da ka kunna a gidansu da rigima da kuma arashin da ya kawo sabanin mutuwa auren surukanka, shine zaka zo kana min wani kuka a nan waje. Ka je ka karata tunda kai ka shirya abinka.
A'a, to ba kaddara bace ta zo musu ba.
To.
Eh, kaddara ce ta zo a nan ba, amma ni arziki na za a ce musu ayi wani abin nan.
To kai asara dai, ba ruwana.
Eh?
Eh.
Wallahi wallahi arziki na ba zai tuwo ba iri iri a ce za a naka.
Arashi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau.
Arashi, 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 arashi. Arashi. In wani ya zo duniya, ai wani ranar zai je lahira. In wani ya ci doka, ai nan wani zai samu kariya.
Ga wani mai san zuciya ko mai san dukiya.
To ka ji tsoron kanka, ji tsoron abin da zai same ka.
Arashi. Mai san zuciya in ka hau, to lalle wata ran ka kau. Arashi, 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 arashi.
Riba ta ƙi ta samu sai faɗuwa ake yin girgawa.
Malam, kai, malam, oh. Ba za ni da kai ba domin ƙafarka tana da kaushi.
Ba za mu da kai ba domin ƙafarka tana da kaushi. Arashi, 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 arashi. Arashi. In wani ya zo duniya, ai wani ranar zai je lahira. In wani ya ci doka, ai nan wani zai samu kariya.
Ga wani mai san zuciya ko mai san